Khususan shi ma nan a shek ɗin khasatan malamin hadisi, amman kuma amatan mai duk wani malami ana so ya haɗu da wannan siffa. Haka shi ma ɗalibin. Wa sifatu kitabatul hadisi, da kuma yadda ake rubuta hadisin annabi, irin yadda su Bukhari suka yi. Kama idan kana so zaka rubuta littafi, duk ga hanyoyin. Wa tasnifi fi, da yadda ake wallafa littafi. Kazaka adabu shuyukhi ilmi wa talibil ilmi wa sinnil fahmi, ba wa sannil ba, wa sinni ne, wa sinnil fahmi lil hamli anhu wal ada wal ta'rifi. Kutuba nan a gyara, ba katiba ba, ko katbal hadisi, a bashi katba, eh, na rubuta kitaba ne. Katbal hadisi misal katbil mushafi. Kazaka adabu shuyukhil ilmi, haka nan laduba na malaman ilimi, ka kula da laduba na malaman ilimi. Wa ɗalibin ilimi, haka nan ɗalibin ilimi. Wa sinnil ilimi, akwai laduba na malami, akwai laduba na ɗalibin ilimi, da kuma shekarun fahimta. Wani shekaru ne za a ce wane ya je makaranta kuma ya zo ya zantar? Akwai shekarun da idan mutum ya je makaranta ya zo ya ce ya ji wani abu daga malami, ba za a yadda ba, saboda shekarun sun kankantar da lokacin bai fara idiraki ba. Dan shekara 2, 3 ya zo makaranta, ba lallai a ce ya gane ba. Amma an ce wane ya zo makarantar wane kuma ya zantar daga gare shi a lokacin yana dan shekara 9, 10, 12, wannan ya aƙil, ya kai lokacin da zai iya fahimta daga wannan malamin. Su ake kira sinnu tamyiz. Ya san lokacin da zai iya bambance abubuwa, ya san malam in hadisi yake karantawa, ya san malam in aya ya jawo, ya san malam idan waƙa yake faɗa, ya san malam idan me kenan mas'ala ta usulul fiqh ko ta tauhidi yake magana akan ta. Shine tamyizi, zaka iya bambance abubuwa. Shine wa sinnul fahami lil hamli anhu, shekarun da zai iya fahimtar ɗauko magana daga malami, wal ada, da kuma da ya kai shekarun da zai iya mai bayarwa shi ma. Wal ta'arifi, sannan ka san katibal hadisi, yadda ake rubuta hadisi, mislu katbil mushafi, kamar yadda ake rubuta Qur'ani ana rubutun hadisi. Akwai ka'idodin rubuta hadisan annabi ƙwarai da gaske, har ta wajen lafuzan ana raba kaza, a haɗa kaza, a cire kaza, a matsar da kaza, kamar yadda Qur'ani ke da wannan kawanin din, dokokin, to haka shi ma hadisi. Thumma sama'u ma tara sama'a wa ardahu in shi'ta aw isma'a wa rihlatu talibi wat tasnifa ala al masanidi wat talifa. Thumma sama'u ma tara, sannan kuma sauraron abin da kake ganin sama'a, abin da kake ganin zaka jiyo, shi ma yaya ake sauraron, ya ake ji. Na jiyo hadisi, wato wannan ka'idodin da ya gaya mana, idan ka ji haddasa ni za ka ji akhbarani ya faɗa, ma'ana malamin ne yake faɗa kake ji, ko kai kake biyawa, ko wani yake karantawa, wannan ka'idodin da kuma kaifiyat na sama'i. Wa ardahu, sannan kuma sai da kake aradin karatun ga malamin ko kuma ga ɗalibai, in shi ita au isma'a, kaju za ka ji yadda malamin ko za ka bijarwa da malamin. Sannan wa rihlatu talibi, da kuma balaguro na malami, na ɗalibin ilimi, a rihla fi talabil hadith kenan. Wa tasnifa, sannan kuma ya ake rubuta wallafa littafi alal masani, da bisa tsarin musnad. Ai mun je yadda ake tsarin musnadi ko mutum zai ɗauko littafi ya ruwa, idan akwai musnadu Abubakar, duk wata riwaya da sayyidina Abubakar ya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a babin alwala, a babin tsarki, a babin sallah, a babin azumi, to idan ka ce musnadu Abubakar, to duk wa'annan hadisan za a gani. La ala tartib, kuɗin duk riwaya da ya tabbata cewa Abubakar yayi daga manzon Allah, za a ganta a wannan gida. Sannan wata lifa, da yadda ake tattara ake wallafa littafi, tasnif da ta'alif duk ɗaya ne. Anwa'ul musannafat fil hadith, nau'o'in littattafan da ake wallafa a ilimin hadisi. Duk littafin da ka gani na hadisi akwai gidan da yake wakilta. Bukhari akwai gidan da yake wakilta, Bukhari, Muslim, irin su Bulugul Maram, irin su Musnad Abi Ya'la, irin su wato ainihin dafin al-ajza na shi kansa Bukharin, akwai ɓangaren da suke wakilta. Talifi ba a bisa tsari ɗaya suke ba, ɗabaka ɗabaka ne ko ɓangare ɓangare ne. Fihi alal abwabi aw alal ilal, wa in yasha talif al atraf fa'al, wa ta'rif al asbab lil hadith fa innahu aunun ala tahdith. Tace fihi alal abwabi, akwai talifi a bisa babuka, kamar yanzu Bukhari ko yayi kitabu, ya fara kitabu bada'il wahyi, kitabul iman, kitabul ilmi, sai kuma kitabul wudu aka shiga. Wannan shine kuma yana tafiya da babuka, babu kaza, babu kaza, babu kaza, shine alal abwab. Abwab yana nufin kutub kenan, sannan abwab din. Aw alal ilal, ko kuma ana yin talifi a bisa ilal, kamar ilal nawa na Tirmizi.
Wa in yasha, yace in ya ga dama kuma ma talifal atrafi fa'al, ana wallafa littafi bisa mai wato atraf, kurin ka ɗauko gefukan hadisi, kurin farko farkon hadisi, kamar jumlar farko, kurin hadisan da hadisin da ya fara innamal a'malu binniyat, inna kaza, inna kaza, ba kaza, ba kaza, ma'ana kamar harfan da suka fara kenan da me hadisan da suka fara aka dora su akan tsarin mu'jam, wato alfabaiyan, alphabetically. Hadisin da ya fara da alif ba, kamar yadda Tabarani yayi al-mu'jam al-kabir, al-mu'jam al-awsat, al-mu'jam al-saghir, duk abin nan yayi shi. Daga gare shi Suyudi ya kwafa, daga gare shi Suyudi ya kwafa yayi mai al-jami'u sagir, ya al-jami'u al-kabir. Daga gare shi wannan Malam Ahmad al-Hashim yayi Mukhtarul Ahadith, shi kuma daga Suyudi ya kwafa. Shi kuma Suyudi ya kwafa daga wa? Daga asalin Imam Tabarani, shine ya fara. Manya manya duk guda ɗaya ya fi wannan littafan nan guda biyu girma. Al-Mu'jamul Kabir, Al-Mu'jamul Awsat, su ne kusan duk sunna aka kewaye ta. In ka tattaro su, Awsat ai daga nan ai zai iya kai nan gurin girman Al-Mu'jamul Awsat, mujallaji wajen 9 ko 10. Shine alphabetically da hadisin da kake buƙata, in dai ka san farkonsa, kurin ka je alphabaiyan alif zaka tafi, inda baya fara ba'i, idan da ta ne ta'i ne, idan da sa ne sa'i, haka zuwa ƙarshe. Shine atraf kenan. Fa innahu aunun, irin wannan zai taimake ka ala tahdisi, a bisa zantar da ilimin hadisi. Shi kuma wannan yana sa hadda ne, irin wannan littattafan kana iya haddace hadisi a cikin sauƙi. Amma idan ka ce zaka haddace Bukhari, ga isnadi a gabanka, kafin ka cimma hadisin, wani ma ba lalle ya gane daga ina hadisin ya fara ba, saboda da ya je can ƙarshe da ka ya fara ko da a ya fara ko da ba ya fara. Amma su a bisa wancan tsarin na mai atraf ɗin can, a bisa iya hadisan, iya farkon hadisin aka tsamo maka. Shi yasa zaka je hadda mai kyau. Sai dai kurin shi amfanin irin masu isnadin, idan kana son kai haddar isnadin, shi ma ana haddar isnadin sosai da gaske. Akwai garuruwan da hadisi inda kaga rubutun allo, allo ake rubuta hadisi sosai da isnadin sa, za a tasa shi a gaba da karanta shi. Wala haka ake, inda kaga inda ake Qur'ani a rubuta allo, haka ake rubuta hadisi a allo. Na'am, sai ina sai ka daddaga murya Malam Mustafa.
Irin su Shanakida.
Shanadika. Ok, yawa, yan Burtaniya kenan. Wai kware ko a wannan, na'am, Burtaniya ko? Eh, ai a larabci ne Burtaniya. Larabcin kalmar ce aka larabta ta Burtaniya, shine Mauritania a turanci, to a larabci kuma Burtaniya. Ai akwai kalmar da baturiya ce, amma kuma Laraba suna da me, suna da kuma abu na ɗinta, ma'ana sun faɗe ta tare da cewa ga asalin sunanta shine Shankit ɗin. Kwarai da gaske. Daman ai yanzu zaka'i da dai kaifin basira a duniya yana Iraq, Iraki. Ba 'ya'yan da suke da kaifin ƙwaƙwalwa da basira kamar 'ya'yan Iraki, musamman Baghdad. Su ne garin su mai Makamatul Hariri, wannan kuma daman kankat kenan. Yawwa, kuma nan ce kaga daman hedikwatar ilimi, sai na Ali a nan ya riga ya tare akai, kuma ka san ƙarshen duk khilafa a nan ta riga ta yi hedikwata. To da aka ruso ta lokacin da daular musulunci ta wargaje ga baki ɗaya, sai kuma ta dawo ta yi sansani a Misra. Shi yasa a Misra ai kamar Kano ce, can ba ce ta haɗa garuruwa daban-daban. Yanzu a Kano ba garin, ba wakilan garin da babu, su suka haɗu suka ba shi. Yasa daga sakafa Kano take da mai girma, saboda ai duk wa'ancan garuruwan su suka narko suka haɗa garin. Gari ne na baki, asalin 'yan garin ba sa garin, maguzawa ne. Ita ma Misira ai gari ne shi ma na baki, akwai asalin garin, su ma sun tarwatse wanda suka ƙi musulunta. To lokacin da daulolin musulunci suka rushe, sai zamto ba inda zaka je ka samu musulmi da karatu da kuma zaman lafiya sai Misira. Shi yasa Misira yanzu larabcinta, ulum ɗinta, zaka har Saudiya ma tafi, har Saudiya tafi, inda Qur'ani ne da ilmansa da larabci kuma.
Unzila fi المدينة ko fi Makka.
Eh, wani suke faɗa ƙwarai kuwa an amma menene na biyan? Ai Misira ne ko?
Shine wa quri'a.
Wa ƙuri'a yau fi Misir ne ko? Tabbas Misira ai mun ai na yawwa na ma taɓa ka lafazin nan ai ko? Akwai wannan lafazin ya sauka a ƙwarai ko Qur'ani ya sauka a Madina ko a Saudiya, amma kuma me, an karanta shi, an jawwada shi, an jawwada shi a Misra.
Allahul musta'an. Sai malam ya ce wa galibul anwa'i fiha allafu wal kullu naqlun zahirun mu'arrafu laysa bi muhtajin ila tamthili wala ila takthiri wat tatwili. Wa galibul anwa'i, malam ya ce mafi yawancin duk waɗannan nau'o'in da na faɗa maka, alal abwab, alal ilal, alal atraf ɗin nan, ya ce duk waɗannan fiha allafu, malaman fihi allafu ko fiha allafu, malaman sun yi talifi a cikin sa. Wal kullu naqalun, dukkan su tiratowa ce, zahirun bayyananniya, ma'ana kowane malami ba wani abu ne sabo ya kashi ba, abu ne daman da akwai shi, ɗaukowa ce bayyananniya, mu'arrafu a bayywa ta'arifi sananniya. Laysa bi muhtajin ila tamthili, ba ta buƙatuwa zuwa sai na kawo misali, sai ya kawo misalin alkitaba alal abwab, alkitaba alal ilal, alkitaba alal atraf, ya ce ba buƙatar haka. Shine laysa bi muhtajin ila tamthili wala ila taksidi, ba sai an yawaita ba bayani akai ba, wata tawili ko sai an tsawaita bayani, abin a taƙaice ya riga da ya fito fili. Walhamdulillahi ala ma an'ama 'allamana ma lam nakun lina'lama, ahmaduhu falam yazal ilayna muwasilan afdalahu alaina, 'allamani wa kuntu qablu jahila, طوقني منه وكنت عادلا, كنت فقيرا فأتاني بالغنى, أغنى وأقنى فله كل الثنى, وكنت فردا فأتاني بالولد, أسأله صلاحهم إلى الأبد. Kuma za a iya kasara wa kuntu fardan fa atani bil waladi as'aluhu salahahum ila al abadi, amma a taskinin sa ya fi tsayawa. Wa kuntu fardan fa atani bil walad as'aluhu salahahum ila al abad. Walhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Littafi ya zo ƙarshe. Alama an'ama, a bisa ni'imar da Allah yayi. Allamana, Allah ya sanar da mu malam na kulli na'lama, abin da ba mu kasance ba mu sani ba dan Allah ya sanar da mu ba. Ma'ana kamar yana tawilin wa ma kunna linahtadi laula an hadana Allah, ba mu isa mu zama shiryayyu ba. Kamar faɗin Abdullahi bin Rawaha yana cewa Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina. Lokacin da ake yaƙin Ahzab yana cewa ya Allah, ba dan kai ba da ba mu shiryu ba, da ba mu sadaka ba, da ba mu sallah ba. Fa anzilan sakilatan alaina wa sabbit al aqdama illa qaina. Suna haka wannan gwalalan da za su hana lokacin da wato ainihin kafaran duniya suka yi haɗin, wato suka yi gamayya, za su kawar da musulunci ga baki ɗaya, za su kashe har annabi ga baki ɗaya. Shine Ahzab. Shine aka sa wannan tsarin strategy na yaƙin akan a zagaye Madina ga baki ɗaya da ramuka. To suna wannan hakan, suna kuma ina karanta wannan baitukan a cikin kitabul, in ka duba kitabul jihad a cikin Sahih Bukhari, ga baitukan wajen guda uku. Yace malam na kulli na alama ahmaduhu, Allah ina gode maka, falam yazal ilaina, ina gode masa bai gushe ba gare mu, muwasilan afdalahu, yana mai sadar da falalolinsa alaina a gare mu, ma'ana Allah yana ta kwaran yana da falolinsa. Allamani, Allah ne fa ya ilmantar da ni, Allah ne ya sanar da ni ilimi, wa kuntu qablu jahila, wanda da na kasance jahili ban san komai ba, kamar yadda Allah ya ga wa annabi, wa wajadaka dalan wa wajadaka ailan, la kafin nan ko su kenan.
علم الإنسان ما لم يعلم.
Eh, to da wannan wai a cikin wadduha din, eh, da wannan wa allamaka ma lam takun ta'lam a cikin wadduha din su kenan, lokacin Allah yana tuna ta manzo Allah ni'imomin da ya masa. Wadduha wal layli idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala wal akhiratu khairul laka min al-ula wa sawfa yu'tika rabbuka wa tarda alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dallan, nan dallan ba ilimi kenan, wa wajadaka dallan fahada, nan ba ana nufin dallan batacce ba, domin manzon Allah ba kan bata yake ba. Allah ya yi shaidarsa, tarihi ya shaidarsa, bai da wata siffa wadda take mara kyau a bar kyamata a bar kaza. Wajen ka dalan tabbas babu shari'a a lokacin hannun annabi, ba qur'ani kuma a tare da shi, haka ne ko? Sannan kuma hanyar da yake kanta kowace ce, wannan hanyar da aka zo masa ita ce mafi shari'a, dan yayi ibada ga Allah a cikin kogon Hira kamar da muka ji, kuma ala dini abihi Ibrahim yayi. Saboda haka ba dalan ba ne da ma'anar batacce sallallahu alaihi wasallama. Wa da ka duba cikin littafin Ashafa akwai babin sosai ya kawo maganganun da yawa na malaman tafsiri akan wannan. Wajadaka dalan fahada, wajadaka ailan, ya tadda kai talaka, fa agana, sai wadatar da kai. Wajadaka ailan fa agana, to sai fa amma latima shine allamani wa kuntu qablu jahila dawwaqani minhu, Allah ya mun rataye da wani abu daga ilimi. At-tawqu shine rataye, shine ma'ana sa sarka. Dawqul hamama, ga littafin nan na Abu Ibn Hazmin Abu ko Abu Muhammad, Ɗauqul Hamama, wani littafi da ya shi akan wato ainihin sha'anin so da soyayya. Wannan to wani rataye ne a wuyan, in ka kalli tattabara akwai wani zagaye a wuyanta, to shine Ɗauqul Hamama. To Allah ya rataya min minhu wani abu daga cikin ilimi. Wa kuntu adila, da na kasance ba komai a wuyana, ba sarkar ilimi, amma yanzu Allah ya samun sarkar ilimi. Shine in an ce adil, mace adila wadda ba dan kunna a wuyanta, babu sarka a wuyanta, shine adil. Wajidin kajidin ri'imi laysa bi fahishin idza hiya nasatuhu, sai ce wala bi mu'addali. Imrul Qaisi yana siffanta wannan mata, yana ce mata tana da wuya, kyakkyawan wuya, kaza kaza. Wato ainihin idan ta daga shi wuyan babu walaysa, wato ainihin wala bi mu'attali, kamar wuyan barewa haka ke wajen tsayi da kuma wato ainihin zubi, sannan kuma mai ba wala bi mu'attali, ba wuya ne babu mai a wuyansa ba, babu sarka ba, bal wuya ne aka caccaba masa ado da sarka. Kaga ai ita sarka gado ce ga mace, haka dan kunne, haka kaza kaza da shauransu. Na a baya ji, ai mara ji ne sosai da gaske. Ai akwai ƙararren ba akwai mai zamu ce kenan. Imrul Qaisi ai komai ya tike a kansa. Kuntu faqiran, na kasance talaka, fa atani bil gina, sai Allah ya zo min da wadata. Kaga shine waje ka waje ka ailan fa agna. Agna, Allah shi ya wadatar da ni, wa aqna, kuma ya sa min qana'a. Falahu kullu thana wa annahu huwa agna wa aqna. Falahu kullu thana, duk yabo ya tabbata ga Allah. Wa kuntu fardan, na kasance da ni nake tilo. Yace da yana kamar Malam Mustafa, shi kadai yake. Yawwa, to makaranta ba wanda ya san ya to, ya koma ma sai da a ce ko ya dawo, an ce ana neman sa, a ce a duba ga ko ya dawo. Shine wa kuntu fardan fa atani bil walad, yace da na kasance ni kadai nake, sai ya zo min. A to Malam Mustafa ya ce ai ba shi kadai bane, Malam Awal ba gashi mun samu shi dan na ga ya abun nan. Yawa, ga Malam Isa can ma ya abun nan. Malam Hassan, a Malam Hassan ai da abun nan dinsa. Ai ba na'am, ai ku malam mun fi ku ya ku uku ne kuna nan.
Ya ce ya yi kukan kura.
Ya yi kukan kura ya tsallake ina? Ya yi kukan kura ya tsallake ina?
Ya saura kira.
A to shikenan, ni ne ba ruwa na. Wa kuntu fardan, mutum ya dinga yawan addu'a, rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. In dai mutum yana wannan addu'a, Allah zai taimake shi akan sha'anin aure, kuma Allah zai bashi abokin zama na kirki, abokin zama ta kirki, ita ma Allah zai bata abokin zama na kirki. Haka nan ma ko haihuwa ce mutum ya rasa, ya dinga yawan faɗar wannan rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin, musamman lokacin da mutum zai kusanci iyalinsa. Bai cikin addu'a da dai shari'a ta shar'anta, amma tana cikin umumin addu'a, sawa'un bayan sallah ne ko bayan kaza, mutum ya dinga faɗa. Ko da ya auren Allah bai bashi haihuwa ba, ya dinga yawaita rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Yace fastajabna lahu fa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja. Aiki biyu ne zai faru kana faɗar ta, a baka dan kuma a gyara ma matar, a nagarta ta. Malaman tafsiri suka ce Allah wa aslahna lahu zawja, muka gyara mata ɗabi'unta kuma muka sanya ta mai haihuwa sosai, shine wa aslahna lahu zawja. Innahum kanu yusari'una bil khairati wa yad'unana ragaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Hisa ba wanda ya kai duk wanda aka yana yawan roƙon Allah, to ana sa ran Allah yana amsa masa. Alamar tawfiqi ce ma aka kana addu'a. Duk wanda baya yawan roƙon Allah, alama Allah baya jin sa kuma baya karɓa daga gare shi ko baya ansa masa. A signing ne sosai ma na karɓa addu'a. Wani ka gaishe mai yawan naci ga addu'a, to lalle Allah yi masa yawa tawfiqin, yana karɓa daga gare shi. Yasa addu'a akan addu'a, addu'a akan addu'a ƙwarai. Kan mu iya mu isu da iya dabarun mu, mun shirya din, to kuma sai mu mika wa Allah. Na nema, na yi kaza, na shirya kuma na yi kaza, to kuma roki Allah. Kan ci iya dabaru na, kwarewa ta, iyawa ta, dabara ta, kaza dina, ba shi kaɗai bane ba. In ba haka ba Allah zai iya bari na sai an zo wata gaba kuma sai a riƙe mutum a daidai gabas. Duk sai ka kullo abin wasan, ka garo shi, ka kullo, ka tako wasan, sai an zo daidai wata gaba kuma sai Allah ya riƙe ta, saboda ai tuntuni baka mika wa Allah al'amarin ba. As'alu, ina roƙon Allah salahahum, Allah ya gyara min wa'annan yara. Kaga sai ce atani bil walad, nan ya faɗi mufrad amma yana nufin me kenan? Jami'i, aulad. Allah ya bani yara. As'aluhu, ina roƙon Allah salahahum. Kaga ko sai kana roƙon Allah bayan kayi tarbiyyar fa, kan wanda ya fita a tafi makaranta ayi kaza, sai kuma ka miƙa wa Allah, ba iya dabarar ka ba.
Dan za a iya bi makaranta din, ba iya kaza din ba. To kai ka duk wata dabara kai akan 'ya'ya da iyali, to amma sai kuma daga ƙarshe sai ka me kenan? Sai ka miƙa wa Allah. Yawwa, yawwa, astaudi'ukum Allah alladhi la tadi'u wada'i'uhu. Haka manta da yawan wannan addu'ar. Ina ba wa Allah ajiya ku, Allahn da kayan ajiya ba sa bata a wajensa. Astaudi'ukum Allah alladhi la tadi'u wada'i'u. As'aluhu salahahum ila al-abad. Kaji addu'a mai tsada. Ina roƙon Allah ya gyara su har zuwa ƙarshen rayuwa. Allamani sunnata khairir rusuli al-mustafa asli wa aslu nasli wa zada anni kaida kulli ka'idin wa radda sharra kulli sharri qasidi wal murtada jaddi wa li fi madhihi nazmun badi'un kamilun bi sharhihi baini wa bainal hasidi al ma'adu wal mustafa wal murtada ashhadu fa innaha tubla bihi as-sara'iru wa yabruzu al maknun wad dama'iru. Yace allamani sunnata khairir rusuli, ina godiya ga Allah wanda ya sanar da ni sunnan manzan Allah mafi alkhairin manzanni. Dan ita kanta wannan sai Allah ya zaɓe ka, sai Allah ya zaɓe ka, Allah ya sanar da kai sunnan annabi bayan ga ilimin kuma ka ɗauki hanya irin wannan, sai Allah ya so. Alhamdulillah alladhi kun hadani. Wannan wata al'urjuza Sheikhul Amin al-Muwafiqi, hamdan liman hadani li sunnatul menene, li sunnatul adnani, ƙwarai da gaske Sheikhul Amin al-Muwafiq. Allamani sunnata khairir rusuli, ya sanar da ni sunnar mafi alkhairin manzanni, al-Mustafa asli. To daman shi wannan malamin yana ɗaya daga cikin ahlul baiti, shi wannan malam wato Muhammad ibn Isma'il shi as-San'ani ɗin nan kenan, wanda shine Subulus Salam sharhin Bulughul Maram, yana cikin jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Al-Mustafa asli, manzan Allah asali na ne, ma'ana ina ɗaya daga cikin tsatsansa. Wa aslu nasli, kuma tsatso ne, asali ne ga mai ƴaƴana, shine nasli. Tunda har shi ya tabbata ya zama asali ɗaya daga cikin asalin Annabi, to kaga ƴaƴansa ma me kenan za su shiga. Wa zada anni kaida kulli ka'idi, ina roƙon Allah ya kawo min da duk makircin duk wani mai makirci. Wa radda sharra kulli sharri qasidi, Allah ya mayar mun da sharrin duk wani sharrin mai nufina da sharri. Wal murtada jaddi, yardajen Allah, manzon Allah al murtada kakana ne. Wali fi madhihi nazmun, ya ce ina da wata waƙa ma a cikin yabansa, badi'un mai ƙayatarwa, kamilun cikakkiya, bi sharhi da sharhinta yayi ta kuma yi mata sharhi, littafi yayi akan waƙi Annabi sallama. Baini wa bainal hasidil ma'adu, tsakanina da tsakanin mai mun hasada shine lahira, za mu haɗu a gaban Allah. Wannan kamar ɗan tattaunawa ce kuma ɗan wani ishara ce game da mutum. In ka ji malami ya faɗi irin wannan, akwai wata tsama da yake fuskanta tsakanin shi da waɗansu. Yawwa, tsakanina da mai mun hasada, mai mun wasu abubuwa bai ta da kulle, shine akwai ranar lahira makoma, za mu haɗu a gaban Allah. Wal Mustafa, za mu haɗu a gaban Annabi manzon Allah. Wal Murtada ashhadu, Mustafa wato ma'adu da kuma manzon Allah za su kasance shaidu. Fa innaha tubla bihi sara'iru, a wannan yini na ma'ad za a bayyana duk abin da suke a ɓoye. Wa yabruzul maknun, na'am, yawma tubla sara'ir, wa yabruzul maknun, duk abin da yake an ɓoye shi zai fito fili. Wadda ma'iru, zukata ma duk abin da ke cikin su zai yi waje, wanda shine asalin ma sara'ir din. Thumma salatullahi wassalamu ala alladhi lil anbiya khitamu, wannan hamza babu ita kaida. Thumma salatullahi wassalamu ala alladhi lil anbiya khitamu, wannan li din li kasara ce ba sukuni ba ne a kanta. Lil anbiya, alhamza nan sai mu ɗauke ta, lil anbiya khitamu. Wa alihi wa as'alur rahmana husna kitamin yudkhilul jinana. Thumma salatullahi, sannan salatin Allah, wassalamu da amincin Allah, alal ladhi tabbata a bisa wanda ya zama khitamu, cikamaki ne, khatim kenan ko, lil anbiya ga annabawa, wa alihi da alinsa. Wa as'alu, nan akwai alhamza, was'alu, wa as'alu ne, wa as'alu rahmana, ina roƙon Allah mai rahma, husna, nan a gyara ba husnu ba, husna, ai mafa'uli ne ko, husna, husna khitamin, kyakkyawar cikawa, yudkhilul jinana, wadda za ta shigar da ni da mu gidan aljanna gabaki ɗaya, da shi malam gabaki ɗaya. Allah Ubangiji ya ansa wannan addu'a. Allah madaukakin sarki mai rahama ya mana rahama, ya kuma salahanta mana abin da yake ya ba mu na iyali da 'ya'ya.
Ya salahanta mana rayuwa, ya ji kanmu, ya ji kan iyayenmu, ya ji kan malamanmu, ya ji kan dukkanin musulmi gabaki ɗaya, ya kuma sanya ƙarshen mai zama wato ainihin mai alkhairi, kuma ya sanya aljanna ita ce makomanmu. Shine yudkhilul jinana, wanda zai shigar da mu gidan aljanna. Aljinan jam'u madha? Aljanna. Wannan shine ƙarshen wannan littafi na Qasabus Sukkar. Kuma ba shakka littafin ya amsa sunansa, sandar zaƙi, sandar rake, kuma raken ma wato ainihin wanne za mu ce, ɗan wani gari, wanne rake ne fi zaƙi ne? Eh, ɗan Zaria, eh, ko ɗan samu naka.
Mai koren cikin.
Eh, sannan raken to wajen ƙuru ƙurinsa, ko kuma a'a, wajen ina kenan? Can ƙasa. Kankararre ko kuma ferayayye? Ba shakka dai raken nan yayi zaki ƙwarai da dukkan alamu. Muna fata Allah ya ji kan malami masa rahama, ya ji kan mai asalin littafin, shine Ibn Hajar al-Asqalani. Kun ga dai irin yadda aikin alkhairi yake. Wato ainihin wannan yana cewa mai wato ainihin makasura Ibn Durayd yana cewa: "Innamal mar'u hadithun ba'dahu, fakun hadithan hasanan liman wa'a." Haƙiƙa mutum labari ne a bayansa, ma'ana da mutum ya mutu ya zama me? Ya zama labari. Waja'alnahum ahaditha. Wata ran ka wuce kurin sai dai ka zamto sai labarin ka kurin. To sai ce amma ka zama mai fakun hadithan hasanan liman wa'a, ka zama labari mai kyau, ka zama a dinga tattaunawa akan ka, labarin ka mai kyau an tuna ka. Amma wannan nasiha tawa liman wa'a, ga wanda ya je kiyaye kenan. Allah ya ba mu ikon ji da kuma kiyayewa. Abinda muka karanta daidai, Allah ka ba mu lada. Abinda muka karanta zama kuskure kuma, Allah madaukakin sarki ya yafe mu, ya faɗakar da mu zuwa ga gyarawa nan gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.